أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Wanda wa Allah godiya jalla jalaluhu, wanda ya ara mana rayuwa ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Masjidus Sahaba da ke Kundila a birnin Kano. A yau yammacin Juma'a 23 ga Ramadan na 1444 bayan hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 14 ga watan 4 2023 miladiya. Ala barakatullahi ta'ala za mu ci gaba. Akwai tambaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Mai tambaya yake tambaya kan cewa, malam, ni dai ba da lafiya, an yi mun kuma aiki, ma'ana operation. To allura da aka yi mana na bacci ya riƙe tsawon kwana 3. Yake cewa idan ya farka daga bacci sai a yi mai alwala don yi sallah. Idan aka yi masa alwala ya fara sallah, bai san sanda yake sallamewa ba, yake komawa bacci tsawon kwana 3. Yaya hukuncin sallolin nan nasa ma?
To, Allah ya baka lafiya da sauran marasa lafiya. Allah ya ba mu lafiya kuma ya ba mu zama lafiya. Na fahimci tambayar, an masa operation kace ko?
An yi operation.
To.
To allurar da aka yi masa na bacci na operation.
Ok. Allura ce ta sa shi bacci ko ciwon ne ya sa shi bacci?
Allura.
Na'am?
Allura. Allura.
To kaga wani abu ne tsari'i, ma'ana ba matsalarsa ba natural ba ce, artificial ce kenan. Ko? Misali, a gada su ma yi kai tsaye ko farfadiya, wannan larura ce kai tsaye daga Ubangiji ko? Amma idan allura ka ɗirka masa ta sumar da shi, a ga wannan aiki ne na mutum ko kuwa? To, hukunci dai shine idan aka sami gushewar hankali, a hauka, abin da ya kama da haka, to dukkanin takalif, hukunce-hukuncen shari'a sun faɗi a kan mutum hatta ya fi har sai ya farfaɗo. Saboda haka a fatawa mafi inganci, in dai wannan larura kai tsaye ta same shi daga Ubangiji, ko ta hauka ko ta farfadiya ko ta mai da ta gusar da hankalinsa, to ba magana sallah ko ramata a kansa. An gane? Rufi alƙalam an thalath, an almajnun wa an sabi da kuma wa an na'im. Wato alƙalamin da ke rubuta lada ko alhaki an ɗage shi, an jingine shi akan mutum uku: mahaukaci da wanda hankalinsa ya gushe, akwai hauka ta asali, akwai kuma hauka tari'a, sannan da mai bacci da kuma yaro har sai ya balaga. To idan waɗannan larurori Kai tsaye suka zo daga Allah subhanahu wata'ala, shikenan ba sallah ba magana rama sallah, kamar yadda babu sauran hukunce-hukunce. Amma idan mutum ne ya jangwalo ko aka jangwalo masa, to idan ya farka sai ya rama. An gane ko? Ko idan ya dawo hayyacinsa, idan wannan anesthesia ɗin ta sake shi, to sai ya rama. Wa aqimis salata li dhikri, man nama anis salati aw nasiyaha falyusalliha idza dhakara. Duk wanda bacci ya kwashe shi bai yi sallah ba, ko ya manta ta, ai mutum zai iya mance sallah ko? Ko kuwa ana yi? Eh, idan wani gagarumin tashin hankalin ya zo, Allah kiyaye, ai sai ka mance ba kai sallah ko? To in an sami irin wannan, duk lokacin da mutum ya tuna, ko bayan kwana nawa ne, sai ya rama. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko bacci ya kwashe mutum bai sallah farilla ba, idan ya farfado sai ya rama. Don haka dai shi wannan ya nuna za a iya ta da shi a farkar da shi ya sallah, ko?
Idan ya farka sai a mai alwala.
Eh.
Shi yake farkawa da kansa.
To ai kuma kace yana bungirewa bai san adadin sallar da yau. Shi kuma akwai hadisin da ya nuna cewa idan ɗayan ku yana jin bacci, ko da yana sallah, to ya haƙura da sallar, ya katse ta, ya je bacci ya huta, saboda idan zai ci gaba da sallah yana bacci, maimakon ya yabi Allah zai iya zagin Allah, ko? Saboda magagin bacci. Saboda haka dai a takaicen takaicewa, idan ya farka sai ya rama in bacci. Idan kuma hauka ce, to ko ya dawo hayyacinsa ba maganar ramuwa. An gane? Saboda lokacin da kamar mutumin da ya bar sallah ne da gangan, a fatawa mafi inganci, in ya dawo ya tuba, zai rama ko ba zai rama ba? Ya kamata ya rama. Haka ne? To wani kuma ya ce bai kamata ya rama. In dai da gangan mutum ya daina sallah, to ko ya zo ya yi daga baya ba a buƙata, Allah ba zai karɓa ba. Don haka ba buƙatar ya rama, saboda sanda baya sallah kafiri ne, aikin kafiri kuma Allah baya karɓarsa. Duk wanda ya bar sallah da gangan ya fita daga musulunci. Fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan kafirai sun tuba daga kafirci, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, to sun zama 'yan uwanku na addini. Mafhumul mukhalafa na wannan aya, fa in lam yatubu min al-kufri wa lam yuqimu as-salata wa lam yutu az-zakata falaysu bi ikhwanikum. Duk wanda bai tuba daga kafirci ba, ko kuma bai tsaye da sallah ba, ko ya ƙi ba da zakka, to ba musulmi ba ne, ba dan uwan musulmi ba ne. Amma wanda ya mance sallah, ko aka kulle shi aka hana shi sallah, ko kuwa ya mance da sallah, to da ya dawo hayyacinsa ya tuna sai ya rama. Ina fatan gani. Duk da cewa akwai fatawar Malikiya shahararriya cewa idan mutum baya sallah zai kintaci shekaru ko lokacin da ya bar sallah, ya ta ƙara'i, ya ta ƙara'i. To wannan wato fatawa ce, wallahu alam, amma dai mafi inganci inda gangan ya bari ba zai rama. Kawai abin da ake buƙata ya yi ƙwaƙwaran tuba kuma ya yawaita nafila, ya yawaita nafila, ya ƙwaƙwaran tuba. Yanzu misali, in aka sa lokacin jarrabawa ƙarfe 9, ɗalibai da masu duba jarraba suka zo, waɗansu suka zo da wuri suka zauna suna jiran lokaci, lokaci ya aka shiga, Wani da ya zo gefe sai ya ɗauko waya ko jarida yana ta latsa-latsi a wajen ɗakin jarrabawa har lokacin jarrabawa ya ƙare. Don Allah zai zo ya ce a rama masa jarraba da ya yi missing bai yi ba? Ha? Amma wanda ya taho jarrabawa sai ya yi hatsari, aka ɗauko shi ranga-ranga, aka zo da shi ɗakin jarrabawa, aka ga ba zai iya yi ba, ai yana da uzurin daga baya za a iya masa tasa. To haka wanda ya bar sallah da gangan kafiri ne, ko ya yi ba a so, ko ya rama ba a so. Amma wanda ya batta da mantuwa ko da uzuri na shari'a, to wannan sai ya rama ta. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, mai tambaya yake cewa ina cikin matsananciyar buƙata, sai aka zo, ya ce ina cikin matsananciyar buƙata na kuɗi, sai aka zo ana neman jini. Shin malam, ya halatta na sayar, tunda jinin da ake nema irin nawa ne, zan iya sayarwa?
To Allah raba mu da talauci. Sahabin manzon Allah Abu Dhar ya ce qatalallahu al-faqr. A'a, wani malami ne da ya yi tattaki, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, zai je Madina wajen Imamu Malik ya karatu. Bayan ya gama tara kuɗi, ya kamo hanya tinkis-tinkis, yana shigowa Madina sai ya ga dandazon mutane, an ɗauko gawa za a kai ta. Ya shiga rububi, aka je aka kai gawa aka binne aka dawo. Sai ke tambaya, wani bawan Allah ne ya riga mu gidan gaskiya haka, saboda ya ga cincirin da mutane? Aka ce Imamu Malik kenan. Ya dafe kai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qatal Allah, Allah tsine wa talauci albarka. Ya ce ba dan talauci ba da tintini ya zo ya yi karatu wajen Imam Malik. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana neman tsari daga irin baƙin talauci, alfaqrul munsi, talaucin da zai mantar da mutum, ya sa shi ya dinga lissafin mai. To tsakaninka da mutanen Rano dai ba ruwana. Mutum ya ta sumbatu yana lissafi. Saboda haka kaga wannan fatawa da ya yi, saboda talauci mutum ya je a zuƙi jininsa a sayar, ya ga harka ta yi girma. Yawwa. To gaskiya akwai waɗanda suke ganin wannan kasuwanci bai halatta ba, saboda jini najasa ne ko ba najasa ba? Ha? Jini najasa ne ko ba najasa ba? To ai fatawar ma kanta khilaf din. Idan jini najasa ne, to haram ne cinikin najasa. Idan jini ba najasa ba ne, to shikenan. Sannan duk da haka, idan an ja jininsa shi ba zai cutu ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Saboda jikinka ba mallakar ka ba ne kai kadai, mallakar Ubangiji. Shi yasa wato akwai wauta ga waɗanda suke kundin bala su kashe kansu, 'yan ƙunar baƙin wake, ko mutum ya rataye kansa saboda takaici. Allah shi ne ya halicce ka, don haka idan ka riga Allah da ranka, sai Allah ya maka ka a wuta. Don haka asali dai akwai shubuha game da wannan ciniki, duk da akwai Bayani gamsasshe insha Allahu. Na sake nazarin littafin malaminmu Dr. Mukhtar Ash-Shanqiti, wanda fiye da shekara 10 ya yi comprehensive report a kan hukunce-hukuncen medical surgery da transplanting da sauransu duka, da halaccin wanda ya halatta da kuma haramcin wanda bai halatta. So na san dai matsala ce khilafiya, amma idan larura ta kai larura, الضرورة تبيح المحظور إلا أن الضرورة تقدر بقدرها. Da je ya sata, da ya je a zuƙi jininsa ya sayar, wanne fi? He? Gara a zuƙa. Yawwa. Ko da ya je ya fashi da makami ko ya zama ɗan kidnapping, kaga gara a zuƙi jininsa. Amma dole sai an yi gwaji a likitanci kafin ya sai da jininsa, sai an tabbatar da lafiyar jinin wanda za a ƙara wa ɗin ba za a ɗura masa cuta ba. Domin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Na biyu kuma shi ɗin idan an zuƙi jinin ba zai illata shi ba, sai an sami rahoto na ƙwararren likita a wannan ɓangare. Idan an samu larurar da za ta sa a sayar, idan an auna lafiyar jinin, idan an tabbatar zuƙar jinin ba zai illata shi ba shi kansa, to shi kenan ala larurati ya halatta. Wallahu a'lam. Na'am. To, wallahu a'lam. Insha Allah kamar da na faɗa zan ƙara bayani akan wannan fatawa, sai a tuna mu. Za mu ci gaba daga inda muka yi waƙafi a Suratu Al-Kahfi, aya ta 29 ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Ubangiji subhanahu wata'ala bayan da ya karkare bayani akan kissar ma'abota kogo da kuma ta'aqibi ko tsokacin da ya biyo baya, sai Allah subhanahu wata'ala yake umartar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa qulil haqqu min rabbikum, kace da su ko kace wato gaskiya dai ta zo muku daga Ubangijinku ta hanyar saukar muku da Alƙur'ani. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama yayi imani da Alƙur'ani kuma yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai musulunta. Wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran, abun sani kawai tabbas mu dai mun yi tattalin wata irin wuta ga azzalimai. Ahata bihim suradiquha, wannan wutar idan an sa su a cikinta, wato ganuwa ko katangar wutar tana kewaye da su ta ko'ina, babu ta inda za su iya silalewa ko su kubce ko su gudu. A nan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ta zo daga Ubangiji, wanda shine Alqur'ani da kuma sunna. Duk wanda yake neman gaskiya Idan ya karanta Ƙur'ani to zai gamsu, domin ƙarshen gaskiya, wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Ba wanda ya fi Allah gaskiyar zance ko gaskiyar magana. Kuma da a ce Alƙur'ani ba gaskiya ba ne, da tuni an gama da Alƙur'ani. Amma babu wani littafi da ya zauna fiye da shekara 1000 yana nan intact yadda aka saukar da shi sai Alƙur'ani. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da wani irin umarni: faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya yi imani. Yin imani ganin dama ne ko wajibi ne? Kuma aka ce wanda ya ga dama ya kafirce. Wannan lasisi ne na in ka ga dama ka yi imani ko in ka ga dama ka kafirce? Ah, menene? Na'am, gargaɗi ne da kuma taubih, wato shashantar da hankalin kafirai da kuma yi musu gatse ko habaici, kamar yadda can Allah subhanahu wata'ala yake cewa i'malu ma shi'tu, ku je ku yi abin da kuka ga dama. To wannan lasisi ne mutum ya je abin da ya ga dama? Gatse ne. To haka nan, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. Az-zahiru ghairu murad, wannan zahirin aya ba shi ake nufi ba. A'a, tunda an musu wa'azi, an musu wa'azi, an gaya musu gaskiya, an baje kolin hujjoji, to shikenan, wanda ya ga dama ya imani ya kuɓuta, wanda ya ga dama ya kafirce ruwansa. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da rigar mai gari ta ɓace, rannan kowane dillali ya shafa wa kansa ruwan alwala. Saboda haka a nan ba a nufin wai an baiwa mutum zaɓi, choice, in ka ga dama ka imani, in ka ga dama ka kafirce. La, gargaɗi ne. Abinda yake wajibi, lalle mutum ya imani, ya yi riko da waɗannan hujjoji da dalilai, sannan kuma ya nisanci kafirci. Idan ku har mutum ya zaɓi kafirci akan imani, to ya san da sani, inna a'tadna lidh-dhalimin ay lil-kafirin naran, mun yi tattalin wata irin wuta. Sai aka zo da wutar mubhama munakkara. Mun yi tattalin wata irin wuta wadda baka san irinta ba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wutar duniya 1 over 70 fraction, sai da aka kasa wutar lahira 70 cikin 70, aka ɗauko ɗaya aka zo da ita duniya. Akwai ire-iren wannan wutar duniyan 69 wanda zai haɗu ya 70, da ita za a yi wa 'yan wuta azaba, wal iyadu billah. Allah tsare. Yanzu ko a shana ka ƙyatta haka ramaka lau, ka kara ɗan yatsanka, ko ka je ka cusa ɗan yatsanka ya yi minti 70 a cikin murhu, yaya? To saboda haka, wala yu'azzibu azabahu ahad, ba wanda yake azaba irin ta Allah. Allah tsare mu. To dan kar wani tunanin cewar akwai wajen gudu ko akwai mafaka ko akwai inda za a sulale, Allah ya ce ahata bihim suradiquha, wato ita wannan wutar ba haka take sakaka ba, akwai doguwar yadda dai misali a nan kake ganin idan za a yi katangar gidan kaso, ai ba ɗaya take da katangar makaranta ba ko? Wata irin katanga ce kafin ma ka iya haurata ihun ka banza, duk da akwai masu kankambar da suke iya hudawa, to amma ita ta wuta daban ce. Kamar yadda Allah subhanahu wataala Ya ce innaha alaihim mu'sada fi umudin mumaddada ko fi amadin mumaddada, a cikin waɗansu irin turaku masu tsawo, sannan kuma ga wannan katangar ita ma ta kewaye su, ba wajen gudu, ballantana mutum ya tunanin zai silale. To idan gumu ta gumu, wuta ta wuta, azaba ta azaba, sai 'yan wuta su nemi taimako da agaji. Wa in yastaghithu yughathu bima, idan suka nemi agaji da kuma taimako, ka san idan mutum ya gasu ko ya kware mai ke nema? Ruwa. Yughathu bima, sai a kawo musu ɗauki da wani irin ruwa, kalmuhuli, kamar wato tafashashen mai ko dabgar. Misali, idan ana dafa kwalta, ai haga abin da yake narkewa ya zama kwaltar, wannan dabgen ko wannan dagwalan ya fi masifa da bala'i fiye da ruwan da yake sama yana turiri ko? To irin wannan dabgen da wannan dagwalan na wuta wanda ya gasu, shi za a ba su a matsayin agaji, a matsayin ruwan sha. Allah kiyaye. Shine kalmuhuli yashwil wujuh. Kafin a sha, da an ɗago zuwa fuska, nan take naman fuskar zai toye, ya soye, ya ƙone. Kuma duk da haka sai an sha, wal iyadu billah. Bi'sa sharabu, tir da abin sha irin wannan ya munana. Wasa'at murtafaqa, kuma mazauna ko wajen hutawa in dai jahannama ne yayi muni tir. Allah kiyaye. Wannan duka Allah yana tsoratar da bayinsa cewa ga irin abin da yake jiran kafiri da kuma fajiri wanda ya kauce wa tafarkin musulunci, ga azaba ga kuma takaici, ga tasko, azaba kala-kala, azaba launi-launi wanda mutum ba zai iya ba. Allah tsare mu. Innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Alhamdulillah. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, tabbas waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, to su san da sani cewa inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, ba ma tozartar da ladan duk wanda ya kyautata aiki, yayi domin Allah, yayi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aiki na ƙwarai. Ma kana khalisan wa wafaqa as-sunna, ko ma kana khalisan wa sawaba, wanda aka yi domin Allah kuma aka yi bisa koyarwar manzon Allah shine aiki na ƙwarai. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk ibadar da kai idan bata ƙunshi waɗannan abu biyu ba, to ba za ta samu shiga ba a wajen Allah. Sai an yi ta domin Allah kuma bisa koyarwar manzon Allah, domin Allah ba zai tambaye ka kowa ba sai manzon Allah. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Saboda ka duk abin da kake yi na addini, ka yi ƙoƙari ka ga ya ginu akan waɗannan abubuwa guda biyu: kana yi domin Allah kuma bisa koyarwar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya wannan, to Allah yana ba shi garanti da lamunin cewar ba zai tozartar da ladansa ba komai kankantarsa. Ula'ika lahum jannatu adin. Waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, to waɗannan Allah ya nemi musu albishir da cewa suna da mazauni a gidajen aljanna na dindindin har abada. La yabghuna anha hiwala. Ba maganar transfer, ba maganar mutuwa, ba maganar canjin waje, ba maganar a kore ka saboda kuɗin haya. Dindindin sau dindindin. Mizar aljanna ke. Jannatu adin, kuma bugu da ƙari, tajri min tahtiha al-anhar.